Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, huɗubanmu a yau ya taƙaita ne akan zikiri, ambatan Allah. Wannan ibada ce mai girma babba, tana da girma zikiri, tana da yalwa, tana da faɗi. Kuma sai muka yi sa'a, sai Allah ya sanya zikiri ya zanto abu mai sauƙi, bai da wahala. Idan ka ce mai kuɗi ya ba da dukiya sai ya sha wahala, musamman idan akwai nauyin imani da ƙarancinsa, sai ya tara miliyoyi bai iya ba da 500,000 a ciki. Sa'an nan sai Allah ya sanya wani hanya mai sauƙi ga kowa na shiga aljanna, da mai kuɗin da talaka da kowa, shine ambaton Allah, zikiri. Ba dogon larabci za ka yi ba, ba wani fiƙihu ne mai yawa ba, kalmomi ne masu sauƙi kaɗan, ba su da wahala. Kuma sai Allah ya sanya zikiri cikin sauƙinsa, ba sai ka je ka yi alwala ba, ba sai an kira sallah ba, ba sai ka zauna a masallaci, ko ina kake za ka yi. Kana kan hanyar zuwa gona, kana ofis, kana mota, kana tuƙi, kana kasuwa, kana ko ina za ka yi zikiri. Shi yasa Allah ta'ala ya yabi masu ambatonsa a koda yaushe. Ya ce waɗanda suke ambatona suna tsaye, suna zaune, suna kwance, a kowane hali suna ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya musu yabo. Sa'an ya ce suna tuna irin girman Allah da duba irin abin da ya na halittu, abin da ya shi kadai ba wanda ya taimaka masa, irin sammai da ƙasa, sai su ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ba mai iya wannan idan ba Allah ba. Yau ana cikin tsanani a ƙasar nan. Wannan ita ce maganar gaskiya. Duk wanda yake yawo a ƙasar nan ya san ana cikin tsanani, tsanani na talauci, tsanani rashin tsaro, tsanani rashin wato abin yin kama ya gagare ka. Idan kiwo ne, idan noma ne, a wasu wurare har yanzu baka isa ma ka gwada ba. Saboda ga tsananin rashin aiki, ba wai baka san aikin ba ne, bai yiwuwa, bai yiwuwa. To kuma ga tsananin rashi, mutum yana da iyalai, yana da 'ya'ya, yana da buƙata, gashi baya da zai yi. Waɗanda suke ɗan san mashi su ma subsidy ta zo ta karya su. Daga mutum yana da mota, yana tunanin ko ya fita da motan ko kuma ya shiga motan kasuwa. An kai nan har Abuja ma abin ta soma dukansu. Ai da an zaci ƙauyuka ne kawai, har cikin birane yanzu an kai. Daga mutum yana da mota dan ƙarariya, amma yana bakin hanya yana jiran ya shiga na kasuwa saboda tsanani. To ana cikin tsanani. Duk wani wanda ya ƙara jami'a, ɗan aiki da za a bashi yanzu bai iya ci da kansa, balle ya ci da wani. Tsanani sai ya ƙaru. Shi sa bara yayi yawa, da kuma wato rashin kwanciyar hankali yayi yawa, da ɓarnatayya masu yawa saboda tsanani. Bayanai yana ta gabata akan ai ta taimakawa. Amma cikin abin da ya kamata musulmi ya ɗauka, yawan ambaton Allah, zikiri, yana kawo maka sauƙi ko da kana cikin wannan yanayin, don kada zuciyanka ta buga a banza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, idan kuna cikin tsanani, ka san tsanani, babu tsananin da ya fi kana yaƙi, kana gaban maƙiyinka zai kashe ka ko kashe shi. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa mu'minai idan sun zo fagen fama ba juyawa, ba juyawa. Duk wanda ya juya baya wa kafiri ana yaƙi ya yi ridda. Idan aka sare wuyarsa sai ya shiga wutan jahannama. Shi sa ba wasa an ka zo yaƙi. Sai Allah ta'ala ya kawo abin da za a yi a wannan tsananin a samu sauƙi, sai ya ce ku ambace ni. Ya ce ya ku masu imani, idan kun fuskanci abokan gaba a fagen fama, ka san lokacin gaba da gaba ake yi, ba sojoji ne za su ringa yawo a sama da jirage ba, gaba da gaba za a yi. Shi ya fi tsanani. Allah ta'ala ce to ku tsayu, ku tsayu. Zalakitum fi'atan fasbutu, ku kafe, ba ma tsayuwa ba. Kar ku gudu, ku kafe a wajen, kar ku motsa. Amma sai Allah ta'ala ce to ku ambace ni.
Wazkurullaha kaseeran, ku ambace ni kuna kafe, zan maku maganin su. Wannan tsananin saboda ambatona da kuke yi zan ba ku magani. Shi yasa sahabbai ke fitowa kaɗan su yi yaƙi sai su yi nasara akan dubbai saboda suna zikiri suna yaƙi. An yadda idan ana irin wannan yaƙin saboda tsanani, kar a yi jami'i irin wannan da muke yi saboda tsanani. Amma Allah bai ce a bar zikiri ba. Shi yasa cikin abin da muke ciki a yau na tsanani, mutane su rungumi zikiri, su dinga ambaton Allah. Domin Allah ta'ala ce ku kafe ku ambace ni ko kwa rabauta, bi ma'ana kun rabauta. Shi yasa ba yawan dukiya ke kawo nutsuwan zuciya ba, ba yawan mulki ke kawo nutsuwan. Hasali ma masu dukiya da masu mulki suna cikin babban tashin hankali. Duk wani mai mulki da ka sani barazana kawai ke yi, yana cikin tashin hankali. Musamman idan yana mulkantan jama'a, mutane suna cewa Allah ya isa. Ai idan ka duba siyasar Najeriya yanzu ana cikin tashin hankali. Sai ka leƙa wasu jihohi, in ka ga wasu rigingimu da ake yi, sai ka san akwai tashin hankali. Babu nutsuwa, saboda yawanci zalunci ake yi. Kaɗan ne cikin kaɗan wanda Allah ya ba mu imani suke da damuwa na mutanensu da ƙasansu da irin hali da ake ciki, kaɗan ne. To saboda haka su ma suna cikin damuwa. Talaka kar ka ɗauki cewa kai kaɗai kai, ana cikin damuwa. Abinda zai kawo sauƙi ambacin Allah. Allah ta'ala ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni inji Allah, ni zan ambace ku, sa'annan ku gode min, kar ku kafirce min inji Allah. Idan Allah ya ambace ka, ko mun talaucinka sai ka samu nutsuwa. Duk da wannan hayaniyar da ake ciki na jagoranci, idan wani babba ya kira ka, ko a ce gwamna, shi aje a nemo wani, sai ka je na ce ai gwamna ke kira na, saboda matsayi ne babba. Ko a ce shugaban ƙasa yana kiran wani, ko ya bashi wani advisor, ko wani gashi nan ne za a ci da kai abinci, an san da za a yi a baka, saboda ya kira ka. To idan Allah ya ambace ka a fadan Allah, menene matsalar ka? Baka da matsala a rayuwarka ta da ko ta san, saboda kana da nutsuwa. Allah ta'ala ce waɗanda suke da imani, suke da nutsuwan zuci. Me yasa? Ambatan Allah. Allah ta'ala ce ku saurara, abin da ke ba wa mutane nutsuwan zuci ambatan Allah. Shi yasa kafirai da kake gani ba su da nutsuwa, zukatansu kullum bugawa yake. Kai ne kake da nutsuwa ka tashi ba ko kwabo a jihunka, amma sai ka ce alhamdulillah. Shi sai je kashe kansa. Bature sai ya kashe kansa saboda ya nemi wani abu bai samu ba. Kai dama an ce maka ba dole ne a baka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa irin ta miskinai. Yayi rayuwa a gidansa sai wata biyu babu abinci, wata biyu ba a hura wuta ba, sai dai a sha ruwa da dabino. To kai mai matsalan ka dan an kawo subsidy, an subsidy ka, sai kai ta zikiri, kai ta ambaton Allah har Allah ya kawo sauƙi. Ɗan uwa masu girma, sahabbai sukan laƙanci yawan faɗin la ilaha illallah ko da yaushe, ko da yaushe, suna gona, suna mota, suna hanya, suna ko'ina. Shi yasa yawancinsu suka dinga cikawa da kalma ta la ilaha illallah wajen mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da albishir, ya ce duk wanda ya kasance yana yawan ambaton wannan kalma kuma a ƙarshen rayuwarsa zai mutu, ya ce la ilaha illallah, aka ɗauki ransa, to ɗan aljanna. Ba za ka faɗa ba idan baka dage kana yi ba, ba za ka faɗa ba idan baka bi ma'anan abin da ke ciki ba, ba za ka faɗa ba idan ɗan hayaniya kake daman da kiɗe-kiɗe da rawai da kawai kake, sai ga mutum ya zo ya mutu kawai yana kiɗa, yana ihu, saboda ba zikiri a rayuwarsa. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Saboda girman zikiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmomi ƙwaya biyu masu sauƙi akan harshe, sa'annan gobe kiyama suna da nauyi akan sikeli, mizani ke, domin za a auna ayyukanmu. Sa'annan Allah yana son su, Allah yana son ya ji bawa yana cewa subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah yana son haka. Yanzu idan oganka office ya ce yana son abu kaza, kuma kana neman promotion, ana ƙoƙarin za a yi jarabawa, ai dole ka nemo mishi, musamman yanayi da ake ciki ma yanzu na cuwa-cuwa.
Allah da ya halicce ka ya ce yana son wasu kalmomi, ka wayi gari ka yi dare baka faɗe su ba. To ka ce subsidy, ai kai ne subsidy, kai ka subsidy kanka, saboda an baka dama a musulunci na cewa wannan wahala ko ta zo ga maganinta, ka faɗa sai Allah ya soka, domin Allah yana son kalmomin. Shi yasa Annabi sai faɗi a hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wasu kalmomi idan ka faɗe su kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka gansu da sauƙi, sun fi duniya da abin da ke cikin ta, sun fi Abuja, sun fi Najeriya. Zaka babu talaka a cikin mu sai dai wanda yake yin zikiri, babu shi. Ɗan uwa masu girma, mu dage da yawan zikiri, sa'an nan mu yi zikiri na sunna. Kar ka je ka zauna a dunkulo maka wani abu bai da ma'ana ka dinga hayaniya a kansu. Allah ba zai karɓi ibadan da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi ba. Duk zikirin da zaka yi, ka tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce a yi, domin shine babba mafi girman wanda aka ba mu zikiri shine. Ko ba wanda zai iya zikiri irin zikirin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka isa ba. Ko ba wani zikirin da zaka kirkiro ya fi nashi ko ya kai nashi, ƙarya kake yi. Zaka idan kana son gaskiya, zikirin da Annabi Muhammad sallallahu ita zaka dinga yi, ka jefar da na kowa. Ba za a tambaye ka ba gobe kiyama ce ya baka yi zikirin wani ba, ina ran mala'iku da wani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi za a tambaye ka a kabari, ba wani wanda za a tambaye ka idan ba shi ba. Saboda haka kul ahir ka rungumo wa kanka wani wahala. Sauki ne bai da wahala, kuma koyaushe ka yi shi, Allah ta'ala zai sa a rubuta ma lada. Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar nan. Wannan wahala da muke ciki Allah ya mana magani, Allah ya kawo mana wadata. A duk.